Najeriya za ta sayar da kadarorinta don aiwatar da kasafin kuɗin shekarar 2021. Baya ga shirinta na ciyo bashi daga ciki da wajen ƙasar don aiwatar da kasafin kuɗin shekarar 2021, gwamnatin Najeriya ta tabbatar da ƙudurinta na sayar da wasu kadarorin ƙasar don cimma burinta a kan kasafin kuɗin. Gwamnatin ta kuma ce za ta sayar da wasu kadarorin ɓangaren da ba su da nasaba da man fetur a matsayin ƙari kan hanyoyin samun kuɗaɗen tafiyar da kasafin kuɗin. Wannan na ƙunshe ne a wani jawabin da ministar kuɗin ƙasar Zainab Ahmed ta gabatar wa masu ruwa da tsaki a kan abin da ya shafi kasafin kuɗin na shekarar 2021. A watan Disambar shekarar da ta gabata, Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya sanya hannu a kasafin kuɗin shekarar 2021 da ya kai Naira tiriliyan 13 da miliyan 58, wato ya ɗara na bara da Naira miliyan 505. Ruƙayya Ibrahim Lawal daga Sokoto, sashen Hausa na Ranɗawa Media Concept.